Mata nuni kan ta dawo kusa da shi. Hakan ya sa ta kalli wajen da ya nuna mata ta sake kallon shi. Ganin gaba ɗaya tamkar zai ɗauke ta da idanuwan nan nasu masu ruwa da mugun ƙyalli. Sai ta miƙe tun kafin ta rasa wadatacciyar iska a hancinta, ta koma wajen da ya nuna mata. Sai dai tana zuwa, maimakon ta zauna a barin wajen sai ta koma ɗaya barin wajen, sai ta koma ɗaya wajen. Ita kanta bata san dalili ba. Sai ta ga ai wajen da matarsa ta zauna ne. Sannan maimakon ta yi saman kujerar kai tsaye, sai ta so zaunawa a ƙasa kusa da ƙafafuwan shi. Sai dai bai bata damar hakan ba, ya ɗan yi gyaran murya yana nuna mata saman kujerar. Hakan ya sa ta hau saman ta zauna tana mai ƙara sa kanta a ƙasa. Riyab, idan kika saka niƙab kika saka safa da zarar za ki fita, ni kika rufa asiri. Ki ɗauka cewar gaba ɗaya ni za ki taimaka ba kowa ba. Ya faɗa tamkar yana raɗa. Hakan ya sa ta sake duban bakinsa da ke magana a sanyaye. Nan da nan da kuma zaro lafazan nan kamar wanda yake roƙo. Bayan shi ɗin mai ba su umarni ne a yi kuma dole a yi. Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Yayan mu, kalli fa abayar da na saka, kuma ɗan kwali na na ne da kaina." Hannunsa ya kawo a hankali ya kama ɗan kwalin gefe guda, hakan ya sa ɗaya gefen sauka kwata-kwata a jikin nata ya faɗi saman kafaɗunta, wuyanta da gashinta gaba ɗaya suka bayyana. Ya bi gashin da kallo zuwa dogon wuyanta ƙasa-ƙasa yana faɗin, Wanda bai hana da zaki yi dambe wanda bai hana da zaki yi dambe sakowa daga kanki ba, umman bawan Allah, bana son rigima fa." Kanta ta karkata a hankali wajen da hannun nasa yake. Hakan ya sa numfashin da take fesarwa sauka a bayan hannunsa mai ɗumi da kuma ɗan yawa, domin jan numfashin nata ne take yi kafin ta ɗago dubanta a hankali ta ce, "Abbansa, zan je gida." Idanuwansa ya limshe a hankali ya sake buɗewa a kan leɓɓanta, shi ma a sanye ya ce, "Nan ba gida ba ne?" Kanta ta gyaɗa da ɗan sauri tana faɗin, "Abbansa, zan je wajen mama. Abban Jiniyo ya na gaji sosai kuma ji nake kamar na fashe da kuka." Ya Allah, shi ne abin da yake faɗi a can cikin zuciyarsa. Shagwaɓaɓɓiyar fuskar ta ya sake ƙurawa ido kafin ya ce, "Ki ce min ba za ki kuma fita ba ma. Ki ce min idan fitar ta kama ki za ki ringa saka niƙab da safar ƙafa da ta hannu, kin ji?" Abin da ke tuƙa ta na can ƙarƙashin zuciyarta take ta dannewa. A hankali ta ringa gyara ɗan kwalin nata tana mai jin haushin to akan me a kanta ya kasance mai tsaurarawa. Me ma take yi ne game da wanda matarsa ke yi? Waye bai san iya taka aure ba, amma daga lokacin aurensu matan nan yake yawo, tun lokacin da suka yi aure fa matarsa take yawo da ɗan mayafi, sai ita da bata da galihu da ake zargi ko? Tana kafe shi da ido maimakon ta bashi amsar abin da yake son ji ta ce, "Ko dai ina cikin wani istibra'i ne a ban bebin Taufik, ban sani ba." Da mamakin furucinta ya kafe ta da ido a sanyaye, sannan a hankali a karo na huɗu kenan maman bawan Allah na danƙara masa muguwar maganar da ke saka shi jin tamkar zai haukace don zafin maganar. Yanzu shi ne za ta ce ma tana cikin istibra'i? Shi umman bawan Allah, wani irin yare ne haka? Istibra'i kuma? Ya faɗa yana mayar da ita da shirin miƙewar da take yi. Fuskar da ta yi wa wani mugun takwab-takwab tana kallonsa ta ce, "Sai kana taɓa ni, yayanmu, sai ka ringa taɓa ni, bayan hakan na saka ni a yanayi na rashin jin daɗi. Yayanmu, damuwa nake shiga idan ka taɓa ni. Yayanmu, ni ce fa. Ka ga har matarka ta fara wani irin maganganu a kanmu da ba su da tsari sam. Yayanmu, kar mama ta ga na jima ta yi faɗa kan ina biya. Kan na biya, ka yi haƙuri ka ji." Shi abin ma sai yake son bashi dariya. Gaba ɗaya abin nata sai ya fara neman bashi dariya.
Yana shirin faɗin abin da zai ƙara saka ta a yanayi na jin kunyar da take gudu, wayarsa ta fara ringing. A take suka kai dubansu kan wayar kafin ya ɗauka ya ɗaga tare da yin sallama. Na ce ko ka turo min ita yanzu, mijin na kukan mamansa. Mama ta faɗa tana ciccijewa, duk da ita ma ta san ta faɗi ne kawai domin Taufik, shi ko aka bai wani damu da uwar ba, don ba wani ko da yaushe take ɗaukansa ba. Ya fi shakuwa da mama da Sharif da Lalla a kanta. Ko ɗaukansa sai jifa-jifa take yi kawai idan yana hannun wani, ita tafiyarta take shagalinta hankalinta kwance. Ɗan murmushi ya yi yana faɗin dacewa na yi ganin nasa bai isa ba haka kuwa na takura da ba shi a kusa mama, me zai hana a kawo mata shi nan sai su wuni tare. Baki ta riƙe tana zaro ido tana miƙewa da sauri ta juya da ɗan gudu-gudu tana furta. Tana furta na shiga uku. Tana furta yayanmu na shiga uku. Da ido ya bi bayanta yana sauraron wayar da ke hannun mama da ta yi shiru kamar ba kowa, har sai da ya ɗan sake yin gyaran murya yana faɗin. Gyaran murya ya sake yi yana faɗin mama. Kate mama ta kashe kiran tana zaro ido haɗi da sauke dubanta akan Malika da ta saki baki da hanci tana kallon wayar ta mama, domin a handsfree maman ta saka ta yi kiransa. Inna kuwa me za ta yi banda dariya tana faɗin mamansu kamfanin gadajen ne suka zo suna can falon baƙi. Na ce na kawo su nan ko za a je inda suke ne. Mama ta yi ɗan murmushi tana girgiza kanta ta ce a kawo su nan inna, ga ta nan zuwa sai su zuba ita da ƙannenta, idan kuma ta ƙi zaɓen sai su zaɓa ita da ƙannenta, idan ta ƙi zaɓa sai na zaɓar mata. Kin fa san yanzu kaɗan take jira ta hau kuka. Ni kam umman su na ga saurin tariyar nan wallahi, dan dai ban da yadda zan yi ne. Nake ganin kamar an yi gaggawa. Umma da ta gama haɗa doguwar Umma da ta haɗa gama haɗinta take haɗawa domin ta fara bawa Riyad. Ta ce yarinyar nan da alama ba ta sha wahala ba, ki taya ni faɗa mata ba ita nake jira ba. Zan shirya surukarta na miƙa ta ɗakinta da kaina nan da jibi. Abin da ya sa na bari sai jibin ma akwai haɗin da za a kawo min tun daga garin Maraɗi shi ya sa. Malika ta miƙe sumsum ta bar wajen tana ta hana kanta daka tsallen murna. Mama ta dan murmushi tana faɗin wai suruka ke shirya matar ɗani duniyar du ta birkice, ina kunyar da ke. Ina da ke sake zube a birni ɗin da ke ta sake zuba wani haɗin ta ce ai kam dai zama na amana kawai ka zauna da mutunci a matsayin da surukai a matsayin 'ya'yanka shi ne kawai. Ta haka za ku rayu cikin aminci da mutuncin juna. Ni ma zan je ƙauye gobe insha Allah, akwai wata mata da ke ba da wani magani da ake dafawa. Zan je ni ma duk tsadarsa zan kawo. Wannan karan 'yar dariya mama ta yi tana faɗin ni kam zan baki ki kawo na mutum biyu, don na kula bambanci kuke yi ƙarara bayan an ba mu amanar yarinya ita ma ya dace mu ba ta kulawar da ta dace ummansu. Umma ta taɓa baki tana ajiye plate ɗin ta ce idan ta shigo haɗe fuska ki ce mata ta cinye ta ko ki yi maganinta, ni ban san yaya aka yi ba. Ban san ya aka yi ba, bana iya yi mata muzurai da kumatun nan nata sun min alamun kuka sai zuciyata ta karye. Ita dai mama tana jin wani irin farin ciki da bata taɓa tunanin ana iya jin sa a zama da dangin miji a 'yan kwanakin nan ba sai yau. Ƙwarai za ta iya cewa gwara da aka yi haka har da uwar mijinta ta sako ta gane menene duniya. A yanzu har ake zama na mutunta juna ba na wulaƙanta juna ba. A yanzu za ta iya cewa haƙurin da ta yi bai tashi a banza ba, kuma za ta iya dukan ƙirji ta ce ashe dangin mijinta ma masu mutunci ne.
Zama da faɗa kuma wannan halin zo mu zauna zo mu saɓa ne. Kai da ba don Umma da Inna da ke gefenta suna ƙara tausarta da nusar da ita ba a rasuwar yaron nan kai tsaye ita kanta da ta fasa ihun da za ta bar tarihi. Haka kuma da ta rasa yaya za ta yi da kukan baiwar Allah nan. Amma da yake suna kusa sai suka kasance mata 'yan uwa, suka kama mata da rarrashin ahalinta har suka samu natsuwa da ɗaukan dangana na babban rashin da suka yi. Rehab kam tana tafe ne a hankali tana jin tamkar iska na ɗaukanta. So biyu tana juyawa sai kuwa ta juyo da sauri tana rintse idanuwanta haɗi da korar sheɗan ɗin da yake wani shagaltar da ita. Kusan haɗewa suka yi da 'yar gidan ummansu da ke tsaye tana kallonta. Ta ƙi ta kauce tana kuma sake kallonta don ganin da gangan za ta buge ta ne komi. A ɗan zabure Rehab ta dakata tana kallon haɗi da faɗin "Subhanallah, ban ganki ba na buge ki, haƙuri." Magana Rehab ɗin ke yi ita kuma kallonta take yi da irin babban kallon nan kafin ta ce "Anty Rehab, yaya aka yi kika kasance mai sa'a ne a rayuwa?" Rehab ta yi tana kallonta tare da son fassara kalamanta. A hankali ta sake ƙure ta da ido kafin ta ji wani irin dangane da yarinyar. Ba za ta manta ranar da suke cacar baki da Nihad da ita ba, inda ta jaddada cewar ita ke son shi. Idanuwanta ta ƙifta a kanta tana son share ta ta yi tafiyarta cike da takaicin wasu 'yan matan da suke wulaƙantar da kansu har haka a rayuwa. Bata ga akan wani dalili za ka kasa taushe zuciyarka dukkan huɗubar da ta maka ba. Shin idan ka fuskanci zuciyar taka na son bijire maka, ba za ka haɗa ta da Allah ya tankwasa maka ita ba? Ina amfanin naci kan wani abun da zai iya kai ka ga da na sani? Ina amfanin ka nacewa abin da kasancewa shi ba haka ba ne? Ka zo kana fama da wahala da zuciya. Haka kawai take ji a ranta cewa Nihad kamar ta masa kutse ne. Nihad kamar ta mata kutse ne, ita ta zauna da mijinta ba irin haka suke yi da shi ba. Da suna zaune da Taufik ɗinta ba haka suke rayuwa ba, ko kuma shi dan mai kuɗi ne yake da irin halayyar nan. Tana kallonta ta ce ƙaddarar rayuwa ta ce haɗe da shi, kuma na fi fuskantar halin ruɗanin da nake ciki a dangane da maganar ba wani abu daban ba. Ki sani ni ban san za a yi da shi ba, asali ma ban san kawo kwana kusa zan saurari maganar da namiji a tare da ni ba. Yanzu haka ba ta sauya zani ba. Ina so da ya Allah dan Allah ki yi haƙuri, ki yi ƙoƙari ki lazanci addu'a, ki ba Allah zaɓi. Kin ga idan shi ne alkhairinki a lokacin da baki zato ba ko tsammani ba, Allah zai mallaka miki shi. Ki ba kanki lafiya don Allah, ki sassauta wa kanki. Kin ga ba a kanki aka fara jin son mutum ba. Da yawanki sun ci riba da suka jajirce har suka samu. Haka kuma da yawa suna cikin wahala. Wani lokacin abin da kake so ɗin shi ne zai wahalar da kai a rayuwa, kai da kanka baka sani ba. Idan ka yi haƙuri Allah ya zaɓa maka mafi alkhairi, amma shawara ce na baki, idan ta miki zafi ki yi haƙuri. Tana gama faɗa ta juya ta yi gaba ta bar ta baki da hanci buɗe tana kallon ta. Har sai da ta ɓace wa ganinta kafin ta samu kanta da afka duniyar tunani. Me hakan yake nufi? Tana so ta nuna cewa ita baya gabanta ko so take ta nuna min yanzu za ta zauna da shi tun da ƙaddararsa a haɗe. A lokacin da Rehab ta shigo falo kuwa bidiyo call ne su mama suke yi da wata mata mai haɗa turaren wuta da na ruwa 'yar ƙasar Nijar. Domin dama sun saka wata mata 'yar Maiduguri tana haɗa musu turaren da suka ƙara da na matar da yanzu take nuna musu yadda turarurrukan suke. Suna gama ga mamakin maman bata mata faɗan komai ba sai ma dafaffiyar kazar da aka bata, wacce da farko abin ya so yi wa harshenta tsauri da yawa.
Sai dai ganin mama ta maimaita ta cinye banda ƙasusuwa, sai kawai ta jure ta ringa turawa har ta gama ta shanye roman tas. Sannan ta ba mama ƙasusuwan ta koma gefen su Malika da ke ta haukan littafin da gidan gada littafi da gidan gadaje mai suna Rauda Maple. Suka kawo sai juya suke suna son su zaɓi gado. Tana ganin abin sai kawai ta kasa zama a nan ɗin, ta juya ta yi sama da ɗan gudunta. Hakan ya sa mama girgiza kai.